Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanan labaran. Rundunar sojin Najeriya ta umarci dakarunta su gaggauta kawar da mayaƙan Lakurawa daga ƙasar. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta sanar da kame wasu masu haƙar ma'adanai, wato haramtattun masu haƙar ma'adanai aƙalla 200 cikin watanni 3 a yammacin Afirka. Sabon Firaministan Faransa wato zai bijiro da sabuwar tattaunawa kan shirin garan bawul ga dokar fansho. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta baiwa dakarunta umarnin su kashe 'yan ta'addar Lakurawa ko kakkaɓe su daga ƙasar. Kwamandan rundunar yaƙi da ta'addanci ta Operation Fansar Yamma, Janar Oluyinka Gini, ya ba su umarnin a lokacin da ya kai musu ziyara a sansaninsu da ke Balle ta ƙaramar hukumar Gudu a jihar Sokoto. Daga Sokoton ga rahoton Faruk Yabo.
A bisa wannan umarni da babban kwamandan yaƙi da 'yan ta'addan Lakurawa, wato Operation Fansar Yamma, Major General Oluyinka Soloye, ya baiwa sojin, yanzu kam ana iya cewa su ya kai gurbi. Ga dai abin da ya shaida wa manema labarai jin kaɗan da ba da umarni.
Gudu here and to see how the
Mun zo ne nan ƙaramin sansaninmu da ke a Gudu domin ganin yadda ayyuka ke tafiya, mu kuma ba da umarni na kakkaɓe Lakurawa. Mazauna yankin dai na cike da farin ciki.
Ban taɓa jin ina jin daɗi a rundunar sojan Najeriya fiye da yau. Kuma mu ne musu fata da addu'a Allah ya ba su nasara.
Masana harkokin tsaro irin su Squadron Leader Aminu Bala Sokoto na ganin aikin na yiwuwa ba ma sai an faɗa ba, musamman lura da ire-iren wannan umarni da aka yi ta bayarwa akan kawar da 'yan ta'adda a shekarun baya.
Cewa a kakkaɓe su abu ne wanda ya kamata ba sai ma sun fito sun faɗi ba. Saboda haka wannan oda suka ba su ba faɗi ba, a bi a tabbatar cewa wannan abun a aiwatar da shi.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto ya ta'allaka matsalar rashin cika umarnin da aka yi ta bayarwa a baya ga rashin jituwa ta ɓangarorin jami'an tsaron Najeriya.
Domin a lokacin da shugaba ba da umarni, kamata a tabbatar da an yi. Shi yasa kake gani yau a ba da wannan umarni ba a cika ba, gobe a ba da wani umarni. In wasu ƙasashe ne na demokuraɗiyya da suka ci gaba, da da yawa wanda zai rasa aiki ne na da yawa.
A kwanan nan dai an yi ta ganin shawagin jiragen yaƙin soji a sararin samaniyar Sokoto. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da ɓullar cutar murar tsuntsaye a sassan jihar ta arewa maso yamma. Kuda yake mahukunta sun buƙaci jama'a su kwantar da hankalinsu da cewar bata wato cutar bata ta'azzara ta yadda wato bayan ɗaukar matakan gaggawa da jami'ai suka yi. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Yusuf, ta bakin kakakin ma'aikatar Ibrahim Abdullahi, ya ce cutar bata kai matakin da za a kira ta da annoba ba, kuma yanzu haka ma'aikatar lafiya na aiki tukuru don kawar da ita. A Najeriya dai, gamayyar 'yan gwangwan da mabarata can a birnin Abuja fadar gwamnatin ƙasar ne ke neman diyyar naira miliyan 500 daga ministan birnin Nyesom Wike, buƙatar da ke cikin wata ƙara da suka shigar ta hannun lauyan da ke ba su kariya Abba Hikima. Karar da ke da nasaba da abin da suka kira cin zarafi ƙarƙashin matakan da ministan ke ɗauka na korisa daga cikin wannan birni mai kunshe da tarin jami'an gwamnati da manyan 'yan siyasa. Makusanta ga baturiyar nan 'yar asalin Austria Eva Gretzmacher, wadda 'yan bindiga suka sace ranar Litinin da ta gabata a birnin Agadez na arewacin jamhuriyar Nijar, na ci gaba da nuna alhini. Tuni ƙungiyar mayaƙan jihadi ta Jinin ta nisanta kanta da wannan sata. Wannan malamin guda ne cikin waɗanda suka yi aiki da ita wannan jami'a, ya yi mana tsokaci kan yadda suke ji a halin yanzu.
Abu ya mana ciwo ƙwarai da aka ɗauke Eva. Doka Eva sanin kowa da kowa ne ta koma mutum ne a Garis. Eva ba ke aiki ba, ta kai wanda ta koma Mamman mu. Mace ce wadda tana tare da kowa da kowa, da yara da mata da jeune da kowa da kowa. Kuma muna kira gwamnatin namu vraiment kowa da kowa a yi mobiliser Eva ta samu kanta. Eva mace ce wadda vraiment tana bukatan mu. Surtout a lokacin da take cikin mugancin hali na yanzu. Muna neman Allah, muna roƙon kowane lokaci ke Eva ta samu kanta. Eva muna tare da ta kullum, kuma har gobe ma muna tare da Eva. Ta bar komai ta dawo a gare mu. Muna nema vraiment wanda take hannu su ƙoƙari in suna jin mu su maida ta cikin information, mu kama ma gwamnati, gwamnati shi ma ya ƙoƙari ya samu labari.
Wani kenan da ya aiki da Iba Macha. Sabon shugaban Ghana John Dramani Mahama ya sanar da shirin fara bincikar aikin ginin katafariyar majami'ar da gwamnatin da ta gabata ta faro, wanda zai laƙume kuɗi na wato dala miliyan 400. Wani aiki da tsohon shugaba Nana Akufo-Addo ya faro na da nufin nuna sadaukarwar shiga ubangijinsa kan abin da ya kira godiya ga nasarar shi ta lashe zaɓe a 2016, wanda ya gamu da kakkausar suka daga ɓangarorin addinai a ƙasar ta Ghana, musamman la'akari da yanayin tattalin arzikin ƙasar da kuma irin kuɗin da wannan aiki zai laƙumi. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta sanar da kama wasu masu haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba sama da 200 a yankin yammacin Afirka cikin watanni 3. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce ta kama mutanen ne daga ƙasashe kamar Burkina Faso, Gambia, Guinea da Senegal ɗauke da sinadarai masu hatsarin gaske da miyagun ƙwayoyi da abubuwa masu fashewa. A bincike da Interpol ɗin ta gudanar, ta gano haramtacciyar hanyar da masu haƙan ma'adanan daga waɗannan ƙasashe ke bi wajen gudanar da ayyukansu da ke janyo illa ga muhalli tare da barazana ga lafiyarsu. Bugu da ƙari, 'yan sandan sun yi nasarar gano magungunan ciwon jiki masu yawan gaske da suke zargin mutanen na amfani da su ne wajen rage raɗaɗin da sinadarin haƙo gwal ke yi wa fatarsu. Interpol ta shirya wannan samaman ne daga watan Yuli zuwa Oktoban shekarar 2024 tare da haɗin gwiwar ofishinta da ke Birtaniya.
To a wani labarin kuma, jami'an da ke aikin ceto a Afirka ta Kudu sun yi nasarar ɗauko gawarwakin mutane 36 daga wata haramtacciyar mahaƙar zinare a gab da yankin Stilfontein, baya ga wasu mahaƙan na daban da ransu akalla 82 amma a galabaici. Afirka ta Kudu na ƙoƙarin haramta dukkanin aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Wannan ya sanya tsaurara matakan kai su mami irin haramtattun mahaƙun waɗanda aka yi wa ƙawanya tun cikin watan Disamban bara. Firaministan Faransa Francois Bayrou ya buɗe ƙofar sake tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago dangane da wato sake fasalin dokar fansho na shekarar 2023 mai cike da cece-kuce, a wani yunkuri na samun goyon bayan masu tsatsauran ra'ayi a majalisar dokokin ƙasar gabanin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Bayrou ya bayyana hakan jiya Talata gaban 'yan majalisa a wani muhimmin jawabi na manufofinsa da ya gabatar. Kuyaya masana ke kallon haka? Farfesa Ali Salula Jika na Jami'ar Wagadugu a birnin wato a Burkina Faso ya yi mana tsokaci.
Da zancen ritaya, da zancen siyasa, zaɓe, yadda za a riƙa gudanar da zaɓe, ƙa'idodin shi, da kuma fannin lahiya da bashin da ke da ƙasa, sai kuma lafiffukan da sauran gwamnatocin da sun ka rigaye shi suka yi, da yake cewa ba shi za shi ƙoƙarin ba za su ƙara irin wannan lahuhukan ba. Yanzu ni ɗauki fannin ritaya, kwaskwalima da ake son a kawo ga shi kundin nasu na ritaya, in ina cewa haka nan kundin ritaya, ina ga yanzu ba shi da wata dubara, dole sai dai shi bar harkar nan ta tahi haka nan ga yadda take, sai ko zuwa gaba. Dole ne, saboda a yanzu suna son 'yan kwanciyar hankali da 'yan jituwa tsakankaninsu su 'yan majalisar, don a tsaya a samu a zamna a yi ma ƙasa aiki, don kokowa tana da yawa.
Kalaman Farfesa Ali Salula Jika kenan na Jami'ar Wagadugu a Burkina Faso. Wasu bayanai sun ce an kai matakin ƙarshe a tattaunawar fatan kawo ƙarshen yaƙin watanni 15 da Isra'ila ta shafe tana yi a Gaza, yayin wata doguwar tattaunawa da ake ci gaba da yi can a Qatar, inda bayanai ke cewa an cimma matsayoyi tsakanin ɓangarorin biyu, ciki har da sakin wani ɓangare, wato wani ɓangare na adadin fursunonin da kowannensu ke tsare da shi.
Ta hukumomin sojin jamhuriyar Nijar sun gabatar da wata sabuwar doka da za ta hukunta baƙin da ke shiga cikin ƙasar ba tare da halastattun takardu ba. Wannan ya biyo bayan zarge-zargen da ake na samun wasu baƙi da ke yi wa ƙasar zagon ƙasa. Domin tattauna wannan batu, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da mai sharhi a kan Nijar Abdul Nasir, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Abdul Nasir, me za ka ce akan wannan sabuwar doka?
To, kasan shi wannan mataki in aka sa aka nazarin shi ba bako ba ne ba. Mataki ne wanda kowace ƙasa tana da wannan tsari, tunda yana da kyau ƙasa ta san wake shigowa wake ta a cikinta. To, a wani lokaci an yi banza da magana wannan takarda, babu tsanani ƙwarai a samanta, mutane suna zuwa. Akwai wa'anda balaguro ko kuwa wanda ke to an ƙasashe wanda dole sai takardun nan. Me akwai sauran ƙasashe wanda su kuma bai zama matsala. Yanzu abin dibi a nan wurin, menene asanadiyar da ya sa aka kwakwaye kura aka yi takardun wannan waje? Shine ke da muhimmanci, shine abun fahimta, shine abun alfahari, shine da cewa da yanayi na tashin hankali, barazana ta yaƙi ma gaba ɗaya za a yi cewa da ƙasashen mu suke ciki, yana zama wajibi, tilas ne ga magabata su ɗauki mataki na tsaro don saboda a san wake zuwa yana zawa. Tun daga bayanan da ke da kwai, akwai miyagun hudodi da aka yi wanda ake son a buƙaci ko a yi amfani da babbaƙu ire-irenmu waɗanda ake ganin shigo wasu ƙasashen mu abu ne wanda zai iya kawo da sauƙi. Shi yasa mu muke gani wani abu ba sabo ba ne ba, ƙura ce aka koye takardu aka hiddo su. Kuma yanayi na mu wanga na lokaci da muke, duk ƙasar da ke cikin barazana, ba namu ƙasa ba ko ƙasashen Turai, wurin da ke da tsanani, in harka ta kai wurin ta kai, kana ga suna ɗaukar tsanani na sanin mutanen da ke shigowa suna ta cikin ƙasar su, don saboda ka aje a yi musu zamba cikin aminci.
A taƙaice, saboda yanayin da aka shiga da kuma barazan da ake fuskanta ya sa aka daɗa sabunta wannan doka.
Ba shakka.
To akwai kuma masu fargaban cewa watakila sabunta wannan doka a cikin gida a Nijar na iya sanya wasu ƙasashe inda 'yan Nijar suke su masu sake tsaurara nasu irin wannan doka, wadda ake ga yana iya yin illa ga 'yan Nijar da ke ƙasashen waje.
Eh, to, kasan ita hulɗa ya zamanto hayi-hayi ne tsakankanin ƙasashe. Tunda kana ganin akwai ƙasashen da akwai wasu ƙa'idodin takardu, in baka cika su ba, baka ma iya shiga ƙasai. Haka zalika kuma za ka samu ƙasashe waɗanda muna da hulɗa tsakankaninmu da su, waɗanda su kuma ya zamanto ko akwai takardun da ake tambaya gare su, zai zamanto kamar babu tsanani ƙwarai gare su. Don wannan magana ba za ta iya zama wata barazana ba ko wani tashin hankali ƙasarmu, tunda duk wurin da za ka gani an sa tsanani wasu wannan, to ka tabbatar da dama su can wurin sun yi mana shimfiɗa wadda mu ban maida musu ba. Tunda akwai ƙasashe wanda su shiga su wannan tabbata ne, in baka da ƙa'idodi, takardun ka ba su cika ba, baka da visa, baka da wasu abubuwa, ba ka ma kuskura ka je can wurin ma haka ce za ka zo ka samu wuri ka zamana. Mu gare mu abu ne wanda an yi like ido ba su kai gare shi ƙwarai, ba su kai ga tambayar ka'idodin takardu ga sauran makwabtanmu. Mai ga yanzu da yake muna cikin wani gani, dole ne a yi haka nan.